Bismillahir Rahmanir Rahim. Bare ce kashi na 18. Masha Allahu Balkisu, na san yanzu kin wuce yarinya karama, kina da hankali, kina da natsuwa. Kin san ciwon kanki kuma kin san inda ke maki ciwo. Idan har ni da ita mun isa da ke kuma muna da muhimmanci a wajen ki, to ki ba mu haɗin kai akan wannan hukuncin da muka zartar akan ki. Dum dum cikin tsoro take addu'a Allah ya sa ba haɗin aurenta da Khalifa aka yi ba. Hawaye nake ƙanƙarar zubo mata amma sai ta kare tare da kallon shi. Malam, babu abin da mama za ta ce min na yi na ƙi, in dai ba saba addini na ba ne ba. Malam, kuma me na san ba za ku cutar da ni ba. Tun ma kafin na ji na amince. Cikin tsabar mamaki mama take kallon Bebe ta yadda ta yi maganar sai ka rantse wata mai hankalin kirki ce. Shi ko malam murmushi kana ya ce mata, Masha Allah Bilkisu, mun ji daɗi, Allah ya miki albarka. A sakamakon auren da waɗancan ke son yi maki muka duba tsaf muka gano shi kanshi yaron ba ɗan mafita ba ne ba. Gefe ɗaya akwai ƙarancin tarbiyya a wajen shi. Yasa muka yanke shawarar haɗa ki da wani, da fatan kin fahimta. Cikin faɗuwar gaba ta ɗago idanta tana kallon malam ɗin. Bakin ta yana rawa amma ta kasa faɗin komai illa bin shi kawai take yi da idanunta. Mun ɗaura miki aure da ɗan mafita, ɗan arziki, kuma insha Allah ba za ki nadama ba Bilkisu. Ga sadakin ki yau ni na ɗaura miki aure da saka hannun mahaifiyarki. Cikin ruɗewa take share hawayenta, bakinta ya gaza furta kowace kalma. Malam, mama, iya babu wanda ya ce ga da wanda aka ɗaura auren. Sai dai sun bi ta da idanun su kawai suna kallon da take kuka kamar ranta zai fita. Bilkisu, ko biki namun ba ne ba mu warware, cewar malam. A'a malam, kar ku warware, ko ma waye shi na ji zan zauna da shi akan na zauna da Khalifa. Nagode da karamcin ka, nagode, nagode. Bata ƙarasa ba ta miƙe ta fita, bata fita kan sadakin ba, ta ɗaki tana kuka kamar babu gobe. Shi malam ya tare da miƙewa ba tare da ya ɗauki sadakin ba. A'a malam, ka riƙe a hannunka har zuwa lokacin da komai zai warware. Mun gode, Allah ya ba su zaman lafiya, amin. Cewar mama tana kallon malam. To ba matsala, Allah ya rufa asiri. Zuwa gobe sai ta dawo, sai ta nan waje nan in ya so shi mijin nata ya karɓe ta a hannuna. Ko ya kwa ganin? Iya ce ta magana a nan wajen. Hakan ya fi malam, komai kai ne za ka aiwatar da shi, babu abin da za mu ce maka sai godiya, mun gode, Allah ya ƙara girma. Fita yana musu sallama. Sosai iya da mama suke mai da zancen akan lamarin auren har zuwa lokacin da rana ta kada suka sallama iya ta wuce gida. Yan biyu suna ɗaki dama a tsakar gidan daga mama sai iya, don haka iya na tafiya mama ta miƙe ta cikin ɗakin. Wannan kenan. To su Usman ko daga wajen ɗaurin auren kai tsaye gida suka nufa saboda ranar Sunday ne babu aiki. Suna tafiya iya Abubakar yana jajanta abin yana kuma daɗa gargaɗin Usman ɗin akan ko me zai biyo baya kada ya sake ambaci sunan shi. Dariya Usman ɗin ya sake kana ya ce, haba magajin Abba, kai ma ka san babu kai a cikin wannan badakalan. Ai ka gama mana komai, Allah dai ya raya zuri'a, amin. Ci gaba da cewa, amma gaskiya dattijan akwai karamci Aliyu. Aliyu ya ɗauko 'yar gidan masu karamci, Allah dai ya sa komai ya zo cikin sauƙi. Usman ne ya ce, insha Allah muna fatan haka. Suna tafi suna tattaunawa suka karasa gida lokacin wajen 12 na rana. Ya Abubakar fat ɗin shi ya nufa. Bayan ya kashe mota shi ma Usman nasa fat ɗin ya domin ya breakfast. Wannan kenan. To Maitama family, asalin tarihin su dai kansa bai shi mai atamfar kakan Aliyu kenan, mahaifin Alhaji Idris kenan mai atamfa. Abban Aliyu sunan shi marigayi Alhaji Ali mai atamfa, haifaffen garin Kano ne shi cikin wata karamar hukuma wai ta Ɗanbatta. Alhaji Ali ɗa ne ga sarkin kasuwar garin Ɗanbatta wai shi Malam Usman. Shi kanshi Alhaji Ali ya gaji kasuwanci wajen mahaifin shi marigayi Malam Usman ɗin. Ta yana yaro Malam Usman ke tafiya da shi kasuwa wajen sayar da kayan sakawa da yake kasuwanci, wanda Malam Usman bai sai da komai sai atamfa a cikin kasuwa. Marigayi Alhaji Ali shi kaɗai mahaifin shi Malam Usman ya haifa, kamar yadda shi ma Malam Usman ɗin ya taso saboda ƴan uwa na ciki ɗaya, ya taso bai da ƴan uwa na ciki ɗaya sai dai ƴaƴan dangi. Gatan duniya Malam Usman ya nuna Ali shi da matarsa Hajjo. Lokacin da Ali ya taso ya zama saurayi sai Malam Usman ya ɗauki ƴar gidan ƙanin shi wanda mahaifin suke ciki ɗaya ba shi ya ce ya aura, mai suna Salma. Tunda shi Ali bai samu yin karatun boko ba sai dai harkar kasuwanci da ya saka a gaban shi kamar yadda ya ga mahaifin shi yana yi. Ba tare da musu ba Ali ya amshi auren Salma hannu biyu cikin ladabi da biyayya. Hakan ba ƙaramin daɗi wa mahaifin shi ba. Cikin ƙanƙanin lokaci aka saka ranar biki wanda iyayen Ali suka yi rawar gani wajen nuna ɗan nasu gata. Saka ranar auren da wata 2 Allah ya wa Malam Usman rasuwa ba tare da ya ga auren ɗan nashi ba. Zo ku ga tashin hankali wajen Ali kamar zai bi uban nashi. Haka ya ta kuka saboda sun shaƙu. Ganin babu ran mahaifin shi yasa ya mayar da hankalin shi gabaki ɗaya akan harkar kasuwancin mahaifin nashi, har ma ya so ya fi shi yawan jama'a. Bayan rasuwar Malam Usman da wata ɗaya aka ɗaura auren Ali da Salma, wanda ta kasance uwar shi ce ita ta jini. Gida guda suke zaune da Hajjo iya ladabi da biyayya Salma tana yi wa uwar mijin nata. Aurensa da shekara ɗaya Allah ya azurta Salma da haihuwa, ta haifi ɗanta namiji mai kyawu da shi. Ranar suna yaro ya ci suna Ayuba.
Tun daga nan kuma sai haihuwa ta buɗe wa Salma. A taƙaice sai da Salma ta haifi 'ya'ya shida maza, biyar mace ɗaya. Ayuba, Salmanu, Idris, Yusufa, Shu'aibu, Karimatu. Lokacin da aka haifi Karima ne Allah ya yi wa Hajjo rasuwa. Gidan sai yi wa Salma faɗi, san ba ta jin daɗin zama, musamman idan yaran da suna makaranta. Saboda haihuwar ta a kufi a kufi ce, shi yasa yaran suka taso kusan kansu ɗaya. Ganin haka yasa Alhaji Ali ya tattara nasa ya nasa ya baro ɗan Batta ya dawo nan cikin Kano da zama, inda ya sayi gida a wata unguwa wai ita ya kasai. A nan suka ci gaba da zama har zuwa sanda komai ya daidaita gare shi. Ya sayi shago a nan cikin kasuwar Kantin Kwari ya ci gaba da sabgar shi ta sayar da atamfofin shi. Ya riga da yawa kansa alƙawarin bawa yaran shi karatu mai inganci, saboda shi bai samu yayi ba. Wannan dalilin ne yasa baya fita, baya tafiya da ɗansa ko ɗaya kasuwa, suna makaranta suna karatun su. In aka yi hutu yakan tarkata su tafi can ɗan battan wajen dangin su yi hutun su a can, su dawo kuma su ma kuma ƴan uwan nasu na can sukan taho nan ya kasa ɗin su yi kwanakin su koma gida. Wannan dalilin ne ya jawo shakuwa mai yawan gaske a tsakanin Ali wato Baffa da kuma dangin shi na can. Haka zalika ita ma Salma wadda yayanta ke ce mata Inna, tana kwatanta jawo nata yayan a jiki sosai, saboda ita suna da yawa ba kamar Ali da yake shi kaɗai ba. Rayuwa tana tafiya, shekaru na ja. Lokacin Ayuba shi da Salmanu sun kammala karatunsu na secondary, sai samar musu makarantar ABU Zaria suka ci gaba da karatunsu a can, wanda komi kowa da fannin da ya karanta. Ayuba accounting yake karanta, shi kuma Salmanu yake karanta mass communication. Gidan ya rage daga Idris sai kanin shi. Idris yana kyalle idanu ya ga babu yan uwan shi, sai ya soma bin uban nashi kasuwa. Tun inna tana faɗa har ta gaji, wata rana a bakin shagon zai raɓe. Alhaji Ali na korar shi, amma kamar cingom sai ya zauna. Abokin Alhaji Ali ne yake ce masa, ka ga tunda ɗan nan naka yana sa harkar kasuwancin nan, ka bar shi, ko ₦50 kana bashi, babu mamaki akwai abin da Allah ya ɓoye akan harkar tashi. Bafar Baffa ya ce shi fa ba zai yadda Idi ya zauna babu karatu ba. Yanzu zamani ya sauya, rayuwa idan babu ilimi fanko ce. Su ma dan dai sun zo a can da ne, amma inda yanzu ne babu abin da ya saka ya ƙi yin makaranta, kowa da kowa ɓoye ne sai ya je ta. Babu yadda abokin Baffa bai da shi ba, amma ya ƙi yadda. Kira abokin nashi ya shawo kanshi akan shi ya yadda yana zuwa shagon nasa. In an tashi daga makaranta sai yana bashi 200. Da yake abokin Baffan yana da yara a shagon shi. Dan dai babu yadda zai ne yasa ya amincewa abokin nashi. Tun daga wannan lokaci Idi ke zuwa shagon abokin Baffan shi yana miƙa kaya ana bashi kuɗin shi yana tarawa. A ranar Asabar da Lahadi da wuri yake zuwa, ranar makaranta ko baya zuwa sai an taso. A haka har ya kammala secondary lokacin. Su Ayuba su kuma sun shiga level 2, su ma in suka zo hutu sukan bi Baffa can kasuwar, amma ba sa mayar da hankalinsu akan harkar. Har ta ja Baffa ya ce su daina zuwar masa shago ma. Gani Idi ya gama makaranta ya sa abokin Baffa ya kuma ƙara masa kuɗin biya saboda ya ƙara shekaru da hankali. Shi kuma Baffa lokacin yana cuku-cukun samarwa Idi makarantar gaba da sakandare saboda ya fi masa son karatun fiye da komai. Lokacin Allah bai zai samu jami'a ba, sai Baffa ya samar mishi poly inda yake karanta business accounting. Cikin haka shi ma mai bin shi Yusufa ya samu gurbin karatu a nan poly din, amma shi yana karanta Hausa Islamic ne. Shekarar sa Ayuba 4 a makaranta suka yi passing out suka tafi service, yayin da Baffa ya samarwa kowannen macen aure, kuma dukkanin su sun kasance yayan kanin shi ne da iyayen suke ciki guda. Bayan dawowarsa daga service, Baffa ya ba wa kowanne gida tare da damƙa wa kowa matar shi a hannu. Bayan fitowar result ɗin, Allah ya taimaki shi Ayuba ya samu aikin banki, shi kuma Salmanu ya samu aikin gidan rediyo, amma ba a nan ba, a can jihar Bauchi. Dole ta saka Baffa saka haya a gidan Salmanu ya tarkata masa matar suka wuce, wadda ita da matar Ayuba suke ciki guda, kuma duk ƴan uwan inna ne da Baffa. Shi kuma Ayuba ya zauna a nan gidan da mahaifin shi ya bashi tare da matar shi. A daddafe ya gama foli, bai tsaya karɓar kwalinsa ba ma ya bazama kasuwa cikin yadda Allah ya haɗu da 'yan China waɗanda suke bashi kaya yana sayar musu ya ɗora nashi. Cikin hukuncin Ubangiji kam Idi ya soma karɓar kayan 'yan China yana raba 'yan kasuwa yana ɗora nashi. A shekarar ne kuma Allah ya azurta Ayuba da samun ɗa namiji wanda ya ci sunan Muhammad. Haihuwar matar Ayuba da shekara matar Salmanu ita ma ta haifi ɗiya mace wacce ta ci suna Salma. Gana aka yi sa Baffa ya kuma tafiya ɗan Batta ya auro wa Idris ƴar ƙanwar Salma matarsa wato Inna mai suna Balkisu. Shi kuma Yusufa ƴar abokin mahaifin shi Malam Muntari mai suna Ruqayya. Gida guda ya saya musu kowanne da sashensa. Bilkisu mace ce mai matuƙar haƙuri da kau da kai. Saɓanin Ruqayya wadda tunda aka auro ta take takalar Bilkisu da faɗa. In Inna ta magana sai ta ce ai da yake ita ba rikici sai za su nuna mata bambanci. Shekaru 2 bayan auren Idris da ƙanin shi Yusuf, wanda shi Yusuf din bayan ya gama makaranta sai ya sami koyarwa a na wata primary, sai kuma ƙanin su Shu'aibu tare da Karima. Shi ma dai Shu'aibun yar cikin dangi ya aura mai suna Hanne. Ita kuma Karima ta auri ƙanin Bilkisu mai suna Shamsuddin. Hankalin Baffa ya kwanta saboda kowanne a cikin 'ya'yan nashi ya samu madafa. Sai dai abin da zai baka mamaki, duk cikin su Allah ya fi ɗaukaka Idris, saboda bayan auren shi da Bilkisu sai Sai samun shi ya ninka na da, domin har ya kai ga buɗe rumfa a nan kasuwa inda ya ɗora Shu'aibu a wajen. Shekarar su 3 da aure matar Idris Bilkisu tana da 'ya'ya biyu duka maza. Ita kuma matar Shu'aibu tana da 'ya ɗaya. Su kuma su Ayuba suna da 'ya'ya uku uku. Kuma ikon Allah Ayuba duk yaran shi uku maza ne, shi kuma Salmanu mata. Ita ma matar Idris duka maza ne biyu, Abubakar da Umar. Ita kuma matar Yusufa tana da Ruma Sa'u. Su Abubakar na da shekaru 6 a duniya ɗaukaka ta ƙara zuwa wa Idris, domin tuni idanun shi ya buɗe akan harkar kasuwancin shi, wanda ya har ya soma tunanin ganin ginin ya gina kamfani a nan unguwar Sharaɗa. Kuma a shekarun da ya kai iyayen shi tare da yayyin shi ƙasa mai tsarki domin su sauke farali, wanda Baffa har kuka yi da hakan. Wanda a da yana ƙin ɗan nashi a kasuwa, a shi nan ɗaukakar shi take. Lokacin da Bilkisu take ɗauke da cikin ɗana na uku, lokacin ne ya sai ƙaton fili a nan unguwar Yahaya Gusau, wanda ya ba da odar ginin gida mai fat 7 cif. Sannan kuma ya kuma siyan wani ƙaton daban wanda ya ce in Allah ya raya yaran su kowa yanka ya gina, wanda aka are shi ba tare da an gina shi ba. Fat ɗin iyayen shi, fat ɗin shi da na yayyen shi, har ma da na mijin ƙanwar shi Karima, wadda a yanzu yake kasuwa tare da Shu'aibun a nan shagon Idris ɗin. Cikin ƙanƙanin lokaci aka kammala ginin tare da sabon kamfanin atamfa da ya buɗe a nan Sharaɗa, wanda zai na sufurinta daga ƙasar waje zuwa nan yana bawa 'yan kasuwa sari. Komawa su Yahaya Gusau tare da 'yan uwan shi ta kawo sauyi da dama. Haɗin kai ne ya wanzu a tsakaninsu mai mugun ƙarfi, domin su Idris ba sa ƙetare maganar yayyensu Ayuba, wanda yanzu yara ke ce masa Alhaji Babba. A lokacin da Bilkisu ta haifi ɗanta namiji na uku, sai aka saka masa Usman, sunan kakansu Idi kenan. A lokacin da kuma rashin lafiya ta kama Baffa, wanda bai wani ɗauki lokaci mai tsayi ba Allah ya mashi rasuwa, wanda ta girgiza illahirin zuri'ar shi da ma sauran al'umma. Tunda Baffa ya rasu, ita ma inna lafiya ta mata karanci. A daddafe sai da ta shekara 1 tana fama da lalura, kafin kuma ita ma Allah ya ɗauki ranta. Gidan sai ya zama na daga su sai su da yaransu, babu uwa babu uba. Idris ya mayar da hankalin shi akan kamfanin shi, wanda daga Kano har Lagos yana fita ya tura kaya. A lokacin babu da ƙiyayya da Rukayya matar Yusuf ba ta nuna Bilkisu. Daidai yanzu ba fat ɗinsu ɗaya ba, amma baƙin ciki ya sa Rukayya ta ji ba ta ƙaunar Bilkisu, saboda yadda ta fifita, saboda ta fita da haihuwar maza, duk da ba miji ɗaya suke gare su ba. Amma kullum burin Rukayya ta zuga Yusufa mijinta akan ɗan uwan shi, amma da yake shi Yusufa bai da matsala, san baya kama maganar ta. Bayan haihuwar Usman da shekara 3, Bilkisu ta kuma haihuwar ɗa namiji kyakkyawan gaske, sai dai shi baƙar fata ne kamar mahaifin shi. Haihuwar da ta zamar wa Idris farar haihuwa, domin ribar da ya samu a kamfanin shi ta fita ko da yaushe, wanda ta haifa mashi fara sabon gini wanda kamfanin na atamfa a nan unguwar Mundaɗu. Ranar suna yaron ya ci sunan mahaifin Idris, wato Aliyu. San duniya Idris wato Abba ya ɗauka ya ɗora Aliyu, domin ko bacci zai sai da shi a ƙirjin shi. Yadda Aliyu ya saba da abban shi, bai saba da mahaifiyar shi ba. Daga Abba sai Usman kaɗai ke sakewa da Aliyu ɗin a duniya, amma wasu Abubakar baya sakewa da su sosai. Aliyu yana da shekaru 2 a duniya, abubuwa na ci gaba suka kuma samun Abba. A lokacin da Alhaji Babba ya kira ƙanin Salmanu, wato Abban Bauchi, wanda shi baya zama a nan garin saboda aikin shi yana Bauchi, amma in yi hutu yakan zo da iyalin shi nan Kano, gidan da Abba ya gina musu, su yi hutun su a fat ɗinsu su tafi. Zama suka yi tare da yan uwan shi Ayuba wato Alhaji Babba, Salmanu wato Abban Bauchi, Idris wato Abba, Yusufa Baba Yusufa kenan, sai Shu'aibu Baba Shu'aibu, sai ƙanwarsa Karimatu wato Anti Karima. Addu'o'i suka yi mahaifinsu, sannan Alhaji Babba ya gyaran murya, sannan su mai musu bayanin abin da ya tara su. Ya kira su ne aka yana taya su murna na samun rufin asiri tare da iyalai masu albarka. Domin lokacin Alhaji Babba yana da 'ya'ya 5, uku maza biyu mata. Abba Bauchi ma 5 duka mata, sai Abba yana da 4 maza, Abba Yusufa kuma ɗaya ce mace, sai Baba Shu'aibu yana da 2 duka mata, sai Karima da take da maza guda 2. Cikin nutsuwa ya shiga musu da ƙudurinsa da cewa kakansu marigayi Malam Usman shi kaɗai mahaifin shi suka haifa, ya zo shi ma ya haifi mahaifinsu shi ɗaya, shi kuma mahaifinsu ya zo ya haife su shi su shida. Cikin hukuncin Allah su yanzu gashi nan ƴaƴansu sun kai kusan 30. Sai yana so su ringa ƙulla alaƙar auratayya tsakanin ƴaƴan nasu kamar yadda mahaifinsu Baffa yayi, ya dinga ɗauko ƴan uwan shi na ɗabbata yana aura musu. In ka cire Rukayya matar Yusuf, wadda ita kaɗai ce bare, domin ita yar abokin mahaifinsa ce. Kowa ya na'am kuma ya yi murna da hakan, domin ta hakan ne zumuncin su zai ƙara da ƙarko. An yi taron lafiya an gama lafiya, wanda aka yanke hukuncin haɗa ɗan gidan Alhaji Babba mai suna Muhammad da ya gidan Abban Bauchi wato Salma. Ana aka yanke magana za a ana ɗaukar mace ɗaya daga wannan ɓangaren, namiji ɗaya, ana haɗa su aure. Sannan Alhaji Babba ya nuna baya son ɗaya daga cikin 'ya'yan nasa ya auro bare. Gwara kowanne ya duba a nan cikin gida ya aura. Da haka aka tashi taron da yake su Abba ba sa Musa maganar Alhaji Babba ɗin kamar yadda mahaifinsa ya ba su wasiya. Wannan dalilin ne yasa ko ya amsa masa da to. Tun daga wani lokaci zuri'ar marigayi Alhaji Ali Mai Atamfa suka so ba auratayya tsakanin su.
Kuma Abba shi yake gina musu sashi a cikin wannan katon filin da ya aje da cikin gidan nan. A shekaru 5 sai da aka yi auren mutum huɗu. Ɗayan Alhaji Babba maza biyu mata, na Abban Bauchi kuma duk suna cikin gidan. Sai dai kuma yawancin suna aikin gwamnati ne, domin lokacin Alhaji Babba ya riga da ma ya ritaya a wajen aikin shi. Sai da Aliyu shekara 10 sannan Bilkisu wato Ammi ta sami ciki. Watan cikin da tara ta haifi ɗiya mace Nusaiba, wadda a shekarun ne kuma Aliyu ya shiga secondary, su kuma su Abubakar sun kammala jami'a har Abba ya ɗebe su zuwa kamfanin shi saboda business suka karanta. Ali ya taso da son kasuwanci kamar Abban shi, domin shi har ya fi Abba nashi son neman kuɗi ma. Wanda dalilin ne yasa yana gama secondary Abba ya tafi da su UK shi da Usman domin su karanci business. Bayan tafiyarsa Amma ta haifi Amina, daga Amina sai yan biyu. Daga nan kuma haihuwa ta tsaya ma Ammi, wanda a lokacin da Ammi ta haifi Amina kusan a tare suka haihu da Ruqayya, wadda ita ma ta haifi mace wadda ta ci suna Khadija. Amma tana da 'ya'ya takwas, ita kuma Ruqayya wato Umma take da 'ya'ya biyu, Ruma da Khadija. Bayan tafiyarsu abubuwa sun faru, daga ciki kuwa har da auren su Abubakar, wanda Abubakar ya auri 'yar gidan Alhaji Babba. Shi kuma Umar lokacin Abba ya buɗe kamfani a Lagos, to sai ya tura Umar can, a nan ya gamu da wadda ya so ya aura, amma da ya zo gida da magana sai Alhaji Babba ya ce masa sai dai ya bar musu gida domin su ba za su yi wa kowa a 'ya'yansu auren bare ba. Ba ƙaramin damuwa Umar ya ba, daga ƙarshe aka bashi 'yar Abban Bauchi Humaira, wadda take sa'ar su Amina da Khadija. Ya aura ya wuce da ita Lagos ɗin. Nusaiba ƙanwar Aliyu ita ma ɗan gidan Anti Karima wato Mujahid ta aura. Duk da yayan gidan kowanne in ya taso baya rasa wanda za a haɗa su aure. Lokacin da su Ali suka dawo daga ƙasar waje, Abba ya so yi musu aure amma Aliyu ya ƙi, sai Usman ne aka haɗa shi da Zainab 'yar gidan Baba Shu'aibu. Kuma ita ma ɗin sa'ar su Amina ce dai. Aliyu ko baki ɗaya mai da hankalin shi ne akan harkar ta kasuwanci, wanda a wani lokaci yana Lagos wajen Umar. Suna gudanar da kasuwancin su tare a kamfanin Abba na can. Ganin ƙwazon yaron yasa Abba ya dawo da shi Kano. Cikin haka su kuma suka gina wani sabon kamfanin nan kusa da unguwarsu Bebi, wadda Abba ya damƙa Aliyu matsayin MD na nan ɗin saboda ƙwazon shi, wanda har ya fi yan uwan shi ƙwazo ma da gudanar da aiki yadda ya kamata. Shi haka Allah ya wa Yusuf rasuwa bayan ya rashin lafiyar da ya zo kuga kuka wajen umman su Khadija. Tun daga nan komai nasu ya koma kan Abba. Hatta Khadija da su Amina take tafiya makaranta, wadda tun ranar da ta ga Ali ta ji tana masa mugun so. Tunda ita bata san shi ba sai da ta dawo daga waje. Amma yadda ta ga baya kula ta, baya wasa da ita, yasa take jin mugun tsoron shi. Faɗan duniya Alhaji Babba yayi akan Aliyu ya ki aure, saboda lokacin har ƙannen shi maza na family nasu wasu duk sun yi aure, amma shi aka kira shi sai ya ce a ƙara masa lokaci. Sosai abin yake damun sa Abba. Sosai abin yake damun sa Abba ganin yadda Aliyu ya yi burus da zancen auren, ko ba su kaɗai ba ta yan uwan shi abin yana damun su. Domin a yanzu haka Nusaiba mai bin shi na da yara uku, ya Abubakar ya'ya huɗu, ya Umar ko yana da ɗa ɗaya. Yanzu kuma matar shi tana da wani cikin, ga kuma Usman shi ma matar shi na ɗauke da ciki. Ciki na fara dan ma dai bata haihuwar wuri ba, domin yanzu haka kusan shekarun su 5 da aure, amma sai yanzu aka cikin fari. Amina an saka mata rana ta da ɗan gidan Abban Bauchi. Yanzu haka kuma Aminar nurse ce tana aiki a asibiti. Yan biyu suna level 2 a university, kuma su ma duk da mazajen su a hannunsu, kuma waɗanda 'ya'yan cikin family ɗin ne dai za su aura. Ruma yayi Khadija ita kaɗai ce ke aure a Kaduna, tana auren ɗan ƙanwar mamansu wadda Umma ta kawo mata ta ce ta aura. Ganin jinin Umma ne yasa su Alhaji Babba suka amince. A shekara guda aka yi bikin sa da Nusaiba mai bin Aliyu. Ita Ruman tana nan Kaduna yanzu yaran ta huɗu. Rayuwa Aliyu kalilanci a cikin gidan, saboda tun da ya dawo bai zama, kullum yana hanyar fita ƙasashen waje domin kawo samfur ɗin in ko yana ƙasar nan to fa yana cikin kasuwa suna harka da 'yan kasuwa, saboda suna rabawa 'yan kasuwa kaya su haɗa musu kuɗin su, sannan 'yan kasuwa na zuwa wajen su sari, amma ba sa harkar komai sai a tamfa. Khadija tun tana ɓoye damuwarta akan Aliyu har ta zo ta soma bayyana ta a fili, domin juyin duniya an yi da ita akan tafi da miji taƙi. Haka zalika a family aka mata sai ta ce ba ta so, sai ta saka kuka. Sai Alhaji Babba da Babba da Abba suna tausayin Khadija fiye da zato saboda maraicinta. Don haka ba sa takura mata. Karatun ma da su Amina suka fara da yayan Alhaji Babba su Hidaya, amma tsabar tunani har ya kai ga sun fice sun barta ba daga barta da gyara exams. Wannan abin takaicin ya damu umman Khadija, ranar ta saka ta a gaba sai da ta gaya mata abin da ke ranta. Da kissa da komai sai da Umma ta cusa Khadija wajen Ammi har ta kai ga tana kwana tare da su yan biyu. Umma ta ɗauki ƙudurin sai ta yi mai yiwuwar ƴarta ta aure Aliyu, saboda tun rasuwar Yusufa ta so Abba ya aure ta, amma abin ya ƙi. Ku ji fa wai mahaifin Aliyu, wai saboda su ma su dandali arziki. Don haka ta ci alwashin cusawa ɗansa Khadija, wanda dama tun kafin Khadija ta zo mata da magana take saƙa abin a cikin ranta. Rawar kai kala kala babu wanda Khadija ba ta yi wa Aliyu ba, amma shi kam ba ta ko gaban shi. Haka gaban shi kawai yake, domin yanzu kula da harkar dukiyar mahaifinsa ita ce akan gaba. Ga hidimar gida, domin Alhaji Babba.
Ya yi ritaya, haka zalika Abban Bauchi shi ma haka. Duk iyayen nasu ba sa fita, Abban su ne kaɗai ke tafiya Lagos ko waje domin shigo da kaya, shi ma kuma yakan jima bai fitan ba domin ya bar wa Aliyu wannan jigilar. Duk da yaran su Alhaji Babba kowa yana aikin shi na gwamnati, domin bai fi mutum biyar ne a ƙarƙashin kamfanin Abban ba, amma kan bai saka ba Abba ya fasa dasa su sa su Aliyu direwa ko wani fat kayan abinci ba duk wata ba. Haka zalika suturu, karatun yara, zuba mai a motoci da Abban ya zube duka ya ɗauke musu. Sannan kuma babu wanda bai ɗauka ya kai Saudiya ba domin ya sauke farali ba. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.